Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da miyagun abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin na yaudarar 'yan mata ta hanyar zuwa da sunan za a aure su, har ma a yaudari iyayensu a kai kuɗin aure, daga baya a yi lalata da su. Kamar yadda na ci karo da wani bidiyo, Rigar 'Yanci sun tattauna da wata yarinya budurwa wacce wani saurayi ya yaudare ta, ya kai mata kuɗin aure, ya yaudare ta da wannan yaudari iyayenta, bayan ya yi lalata da ita har ya mata juna biyu, sannan ya zo yana ƙoƙarin ɗauke kayansa. Wannan rashin kyautawa ɗin ta yawaita a wannan lokacin. Za mu saka muku wannan wato ko zantawa da aka yi da ita bisa munasaba. Na yi magana a kan irin wannan matsalar ta wato ko samari waɗanda suke zuwa su yaudari 'yan mata su yi lalata da su a ranar Litinin a karatu na tafsiri da muke gabatarwa ba mu samu damar yi ba, muka yi muhadara wanda a cikin wannan muhadarar ne muka yanko muku wani ɓangare na wasu labarai na wasu abubuwa da suka faru na cin amana. To yana daga cikin jeri na cin amana irin abin da waɗannan matasan suke aikatawa. Don haka bayan mun kalli wannan zantawa da aka yi da wannan yarinya, za mu biyo baya da wancan jawabi. A cikinsa akwai labarai game da cin amana da abin da matasa suke aikatawa, da yanda wani saurayi wata budurwa ta neme shi da kanta ya kiyaye. Dalilin ya kiyaye menene abin da ya faru, duka za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Bilkisu.
Bilkisu, shekarunki nawa?
Shekara na 20.
To Bilkisu, ga ki a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Rigar 'Yanci International. Za mu so mu ji menene dalilin zuwanki nan.
Ina tare da wani bawan Allah shekarar mu 7 tare. Ya min alƙawarin zai aure ni.
Shi wannan bawan Allah za mu so mu ji sunan shi.
Sunan shi Aminu.
To bayan ya maki alƙawarin zai aure ki, me ya faru?
Ya yaudare ni da cewa zai aure ni. Muna tare ya mun ciki. Ya yi amfani da haka ya kawo kayan sa rana da kuɗin gaisuwa. Bayan haka sai ya zo ya amsa kayan shi, yana kirarin a bashi kayan shi ya fasa.
To ya aka yi ya yi maki ciki? Da yardanki ne har ya kwanta da ke?
Kira na ya yi. Sai ya fito min da adda. Ya ce idan ban yadda ba zai buga min. Idan kuma na faɗa sai ya min wani abu.
To bayan kin tabbatar kina ɗauke da ciki, kin sanar da shi?
Na faɗa mai.
To a lokacin da kika gaya mai, wani mataki ne kuka ɗauka?
Ya anso min wasu magunguna a gurin wani likita, wani doctor mai kemis.
Me sunan? Za mu so mu ji sunan shi mai kemis.
Dr. Umar na ji yana ce mai.
To su waɗannan magungunan da aka karɓo maki, su magungunan na mene ne?
Na zubar da ciki.
To kin yi amfani da su?
Eh, na yi.
To me ya faru bancin kin cikin ya zube?
Ya kawo min kusan sau 5. Wani farin abu na ga ya fito kaɗan da jini kaɗan, amma bai fita duka ba cikin.
Kenan har yanzu kina ɗauke da ciki?
Har yanzu akwai ragowa.
To ya san da cewa cikin bai zube ba har yanzu?
Ya sani.
Kin yi yunƙurin sanar da iyayenki dukkanin wannan abin da ke faruwa da ke?
Da na ga abin ya fi ƙarfina na sanar da 'yan uwana.
Mahaifinki na raye?
Yana raye amma bai da lafiya.
Ita kuma mahaifiyarki fa?
Ta rasu.
To wa kika sanar ma da shi wannan al'amarin?
Yayata.
To kun yi yunƙurin zuwa asibiti?
Mun je asibiti an kwantar da ni sati na 1.
To asibitin me suka gano tattare da ke?
Sun gano ina da ciki.
To yanzu ya aka yi kika bar asibiti kuma har kika zo?
Saboda za su maida ni ɓangaren masu ciki, kuma in suka maida ni asirina zai tonu. Shi ya sa muka dawo gida.
To yanzu ga ki a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Rigar 'Yanci International, kamar yadda na bayani da farko, me kike buƙatar ita wannan ƙungiya ta miki?
Ina roƙon ƙungiyar nan mai adalci da ta bi mun haƙƙina, ta ƙwato mun haƙƙina a gurin wannan wanda ya cuce ni.
Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Zainab.
Ya kike da ita wanda ta gama mana bayani, ma'ana Balki?
Ni ‘yar uwarta ce, yayarta ce ni.
To, ta mana bayanin al'amarin da ya faru da ita sanadiyar wani saurayi da ya yaudare ta ta kai ga tana da ciki yanzu. A lokacin da kuka sami wannan labarin na tana ɗauke da ciki, wani irin mataki ne kuka ɗauka?
Eh, da muka ji labarin, ni da na ji labarin na je na fara ɗaukan mataki, na fara faɗa ma magabatanmu. Bayan na sanar da su, to dama shi yaron ya zagaya ya je ya ce ma iyayen shi ya ga canji a gurinta, su zo su tambaya idan ba ta son shi ne yanzu, to a ansan mai kayan shi da kuɗin shi. To da na je musu da wannan maganar, na faɗa musu ga halin da take ciki, sai suka ce to na je da maganar. A ran da na je a ranar su ma suka zo da magana. To da na faɗa musu su ma sai suka tashi suka je suka sami iyayen nashi, suka ce to gashi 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 abin da ke faruwa. Sun je sun sami iyayen nashi, sun faɗa musu halin da ake ciki. Sai suka ce ba su san abin da ke faruwa ba, sakamakon su abin da ya zo ya faɗa musu daban. Amma za su neme shi su tuntuɓe shi su ji ya aka yi, su ji maganar daga bakin shi. To a nan aka tsaya a can gida.
To yanzu a matsayinki na ya, me kike buƙatar ita wannan ƙungiya ta yi muku?
Ina buƙatar wannan ƙungiya da ta taimaka ta karɓo mana haƙƙin ‘yar uwata.
To da farko muna jinjina tare da fatan alkhairi ga wannan hukuma ta Rigar 'Yanci. Muna roƙon Allah ya ƙara taimaka mata, ya ƙara agaza mata, ya taimaki wato ko mambobin wannan ƙungiya da duk wanda yake tallafa mata bisa ƙoƙarin da suke wajen kwatarwa mai ƙaramin ƙarfi haƙƙinsa idan an zalunce shi. A abu na biyu, waɗanda suke aikata irin waɗannan miyagun ɗabi'un, zan so su saurari wannan nasihar wacce na gabatar a ranar Litinin. Yana ɗaya daga cikin cin amana abin da wasu cikin matasa suke aikatawa a yanzu. Iyayen yarinya su amince maka ka je zance wajenta. Da ba su yarda da kai ba, da sun kore ka. Inda a fili ka fito ka cewa uban yarinya ina so in yi abu kaza da kaza, ku shirya? Take ana zai rufe ka da duka, kuma daga nan sai shari'a. Amma lokacin da ka zo ka sunkuya ka ce son wance nake, ai ya san san da kake me kake so a wajenta. Kuma idan ya baka ita ya san me za ku yi in ya aura ma ita. Amma tunda ta hanya ce mai kyau bai ki ba, ka zo ka nema, in an yi auren ya baka ka je ku karata. To amma abin bakin ciki, wasu samarin sai ka sarar da fuska biyu suka zo. Su zo da fuskar neman aure, amma a hakika lalata 'yan mutane suka zo yi. Mutum ya wanka ya ado, wani ma gan shi da kamala, abin ban haushi wani ma ya yi shiga ta ustazai da gemu. Ya zo iyaye sun gama yadda da shi, wasu ma su buɗe musu sitrum, su ma iyayen in sun yi shashanci, dan shashanci ne hakan, a ce ku shiga ku zauna. Ƙarshe kuma ya lalata wannan yarinyar ya fice abinsa. Ta yi ta yi ya aure ta, ba zai aure ta ba, saboda ya gama lalata ta, kuma gobe ma wajen ƴar wani zai je. To abin da wannan wawan bai sani ba, abin da kai shi za a ma, shi ma zai haifi ƴa mace, labari zai zo kansa. Garin irin wannan biye-biyen, wani saurayi da ya shahara wajen irin wannan ya je janyo kansa wata musiba. Wata yarinya na kasashiya ce mata da shedanu haka. Kun san su masu lalata, mazinata ba sa kai kake rena mace. Mazinaci in zina ta fasa shi, ba irin macen da ba zai sha'awa ba. Ko mahaukaciya ce, me yasa ake wa mahaukata ciki a rumfunan kasuwa? To tana an ci tana dan shan hannu haka ma. Kuma tana da shedanu, tana farfadiya, amma haka ya ce shi son ta yake. To da ke abin Sai ya je yana yin wannan abin na rashin arziki har ta kai ga yayi lalata da ita. To, kaga ya gayyato wa kansa. Ƙarshe wannan larurar da take damunta shi ma sai ta shafe shi. Shedanin nan suka riƙa make shi yana faɗuwa, sai an zo za a masa me ake cewa yawa ruqiya. Sai su ce za su bar shi amma sai aure yarinyar nan. In har bai aure ta ba wallahi ba su bar shi ba, su ma san shi suke yi. Tun da ya zo yana son ta su ma suna son shi. Wallahi dole sai ya aure ta. Yanzu haka magana da muke muku matarsa ce, kuma sun ce duk ran da ya sake ta sai sun dawo. Kaga wa ya jawo wa kansa? Shine ita gaba ta kai ta. Saboda haka matasa masu irin wannan ɗabi'ar su ji tsoron Allah. Na turo da wani labari da Sheikh Muhammad Mukhtaru Shinkiti, ɗaya daga cikin malaman Saudiya, ɗan Murtaniya ne, yake ba da labari. Akwai wani matashi mai neman ilimi wanda Allah ya bashi ilimi mai yawa, kuma ya karaɗe malamansa na garinsu ya yi karatu, ya ce bari ya buga garuruwa nan ma ya je ya kwashi karatu. Sai je wani gari, akwai wani Alhaji a garin mai son alheri, yana son ɗaliban ilimi. Da ya zo garin yana neman mahalli, sai alhajin ya ce to zo gidana akwai shago zan sauke ka ana. Sai aka bashi irin shagon nan na waje. Idan ya je makarantu ya bi malamai ya karatunsa na zaure, ya ɗebo ilimi sai ya dawo nan ya kwana. Haka yake har ma ta kai a gidan ake bashi abinci saboda an yarda da shi. Shi kuma uban gidan mai gidan mutumin kirki, duk abin da ya kama yana masa, kamar da kuka san haka ɗabi'ar alhazai na Allah suke. Kuma da yawa irin alhazan da za ku tara suna da wannan zuciya ɗin, za ka kullum arzikin su linkuwa yake. To ana nan ana nan, ashe a cikin 'ya'yan alhajin akwai ta budurwa da ta ji tana son wannan saurayin, so mai tsananin gaske. To ka san mace in tana son abu shedaniya ce. Sanda shedan zai mata huɗu ba ya kada mata gangi ta yi shedanci, ita ma bata sani ba. Sai shedan ya zugo ta, sai da ta bari tana ta lissafin wani lokaci ya kamata ta kai masa farmaki. Sai ta bari hadiri ya gangamo, ruwan sama ya tsinke, sai ta sauri tana ganin hadiri ta je ta ɗau wanka, ta fesa turare mai kamshi, tana ruwa yana tsinkewa sai ta fito daga gida ba a sani ba. Sai ta je ta kwankwasa wannan saurayin ƙofa. Ya ji ƙofa ya taso ya ce waye? Ta ce ni ce yar gidan nan, ni ce wance, na zo na buga ƙofa ƙarar ruwa ba su ji ba, ba a buɗe mini ba, ka buɗe mu in fake in ruwa ya ɗauke na koma gida. Shikenan sai ya buɗe mata sai ta shigo. To gashi kuma shigar da ta fitina ce, ta sa kaya matsatsu waɗanda suke suranta tsiraici, ga turare ta sa, ga ƙofa ta maida ta rufe bayan an ta shigo, ga su a guri shi da ita, daga shi sai ita babu kowa, ga ruwan sama na sauka, guri amintacce, ko me zai faru a gun ba wanda zai ganka sai ubangijin samai da kasai. Yana karatu ya kunna irin kendir yana karatu da shi, sai shaidan ya rinka riya masa, yarinyar nan fa kamar so take kai wani abin da ita, ka je ka same ta kai mata magana. Sai waiwaya ya kalle ta, ya kalli kyan sura ta, kalli ta bayyana tsiraici, ya ji kamar ya je sai ya tuna Allah, Allah fa ya hana cin amana ne, sai ya fasa. Sai da ya haka sau uku. A na ukun ya duba girman amana da girman karamcin da aka masa da hatsarin da yake so ya fada, kawai sai ya ɗauki yatsansa guda ɗaya sai ya saka a cikin wutar da take ci, wannan kendar da yake ci sai ya saka ɗan yatsansa a ciki. Hannunsa yana ci da wuta, yana kuka, yana cewa ya nafs in kunti taqdirina ala azabillah faf'ali. Ya ke wannan zuciya da kike riya min yi alfasha, in zaki iya jure wannan wutar, zaki iya jure azabar Allah ranar gobe alkiyama, ki fita ki yi abin da zaki, ni ba zan iya ba. Hannunsa yana konewa, jini yana zuba, da ta gani sai ta tsorata ta fita da gudu, ta tsere, ta shiga gida tana kuka. Aka je gwanta me faru, aka je tana ta kuka. Gari ya waye aka zo, wai din me ya faru, me ya same ki? Ita dai kuka kawai take, ta ki faɗi. Aka matsa, aka matsa, gari aka saurayi ya fito da yatsa shi ma a ƙone, ya ɗaure da tsimma. Me ya same ka? Ƙonewa ne, ina karatu gyangyaɗi ya ɗauke ni, hannu na faɗa wuta. Ita kuma wannan sai kuka take har da rashin lafiya. An kira wannan likitan, an kira wancan, ina. Ƙarshe dai wani likitan masani ya ce kai wannan yarinya matsalar ta yayi gwaje-gwaje ce wannan ba cutar gangan jiki ba ce, cutar zuciya ce. Ko bincike ta tana tattare da wata damuwa. Mahaifinta ya zo ya zaunar da ita, ya ce kin ga duk duniya ba wanda nake so sama da ke, ko me kike so zan iya yi, komai na zan iya rasawa saboda ke, ki gaya min menene matsalar ki, waye miki wani abu? Ta ce babu wani abu wanda ya min wani abu, sai dai na ga wani abu da ya tayar min da hankali, ba zan ɓoye maka ba, tun da ka ce haka bar in gaya ma.
Ya ce ni dai an jarabe ni da san bakon nan da yake ƙofar gida. Na rasa ta inda zan kullo masa, na yi kwalliya na je inda yake. Ba ta ɓoye ba, ta ce shaiɗan ne riya mata ta neme shi da wata alfasha, kuma ta nema ɗin. Amma ƙarshe ya fahimci me take nufi, madadin ya amsa mata sai ta ga sa yatsa a wuta yana kuka. Yana cewa zuciyata in za ki iya jurewa azabar Allah, ba take aikata ni banda ni ba zan iya ba. Mahaifinta yana jin haka shi ma sai fashe da kuka. Ya ce haka ne ya faru? Ya ce eh. Ce to shikenan, kwantar da hankalinki, in Allah ya da kin same shi. Ya fito ya je sami yaro, yana ta tsoro yana karkarwa, ya zace za a ce ya tashi ya bar gida ko a haɗa shi da zaɓe, ya nemi yarinya ta ruga da gudu. Ya ce ina so ka je ka turo min iyayenka nan mu yi magana ni da su. Duk dai a tsorace ce lafiya Alhaji? Ya ce ba komai. Ce ka turo iyayenka mu yi magana, ina son za mu yi magana ni da su. Alkhairi ne insha Allah, babu komai. Ya ba shi guzuri, kuɗin mota wanda zai tafi ya je garinsu. Ya je ga iyayensa, mai gidana yake neman ku. Iyayensa suka zo, ce to ina so in haɗa iri ne da ku saboda ban taɓa ganin mutum mai tsoron Allah irin ɗanku ba. Ban taɓa ganin mutumin kirki irin ɗanku ba. Ni kuma dama na ci alwashin ƴata wadda duk duniya ba wanda nake so sama da ita. Ba zan ba mutum ba sai wanda na yarda da halayensa, ɗanku kuma na yarda da halayensa. Iyayensa suka amince, shi da kansa ma uban ƴar shi ya biya sadakin. Dandanan aka ɗaura musu aure kuma aka ba su gidan da za su zauna. Aka ba shi kuma sana'a. Dan Allah wannan labarin me yake nuna mana? Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan mimma tarakahu. Duk mutumin da ya bar wani abu dan Allah, wallahi sai Allah ya canja mai da abin da ya bar, abin da ya bari alheri. Duk mutumin da ya bar wani abu bai bar wannan abin ba sai dan neman yardar Allah, wallahi Allah zai masa canji da mafi alheri da abin da ya bari. Wanda zai je ya saci kuɗi da ya haƙura da sata da Allah ya bashi na halal wanda ya fi wannan. Wanda zai je ya taki matar banza da ya haƙura daga lalata, to da Allah ya bashi macen da tafi waɗannan matan banzan komai da komai. Amma idan ya gaggawa, to wataƙila da an rubuta zai samu sai a hana shi. Suna cewa man ajjala shay'an qabla awanihi umila bi naqidi asadihi ko uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya abu kafin lokacin abin, ana masa uquba ne da haramta mai abin. Da yawa samari da suke zuwa suna neman ƴan mata, su je taɓa ƴar wannan gobe taɓa ƴar waccan, za a ga masifar da take faɗa musu. Wani baya tsawon kwana, baya yin tsawon kwana, ya cinye arzikinsa a jikin 'ya'yan mutane. Da yawa mutanen da suke saban Allah, ka je ka duba a tarihin matasan da suke neman maza, haka 'yan shaye-shaye nawa ne suke lastin. Wallahi da yawa za ka je ka tar da su ba sa zuwa ko ina, sai ka ji wani ya haukace, wani ka je ya mummunan hatsari, duk dai haka za ka ji rayuwarsu ta ƙare. Na'am? Na'am, wani gadi, wani a gadi zai ƙare har ya mutu, kuma gadin da wala Allah abin da za a bashi bai takara, bai wuce sai sabulun da zai wanke kayansa ba. Wannan magana da Alfanda ya faɗi haka take. Da yawa waɗanda za a ga aikin su wannan abin ƙarshe haka suke ƙarewa. Iya abin da zai yi kawai ya zama mai gadi a ƙarshe. Ya tara yin iska su sha sigari. Kamar yadda su ma matan, duk macen da ta sa bariki a gaba ƙarshe ta kuma take komawa tallar goro da sigari da alawa ko a bakin gidajen matan banza da wasu gurare haka, kamar guraren wasanni. Akwai wata macen da na ganta tsohuwa ce, matan nan ta yi shekara 80 a duniya. Ta tsufa malam, saboda tsufa gashin kanta gaba ɗaya sussuke, amma haka ba a daina shan sigari ba. Wallahi malam, bakinta ya karkace malam, amma haka take shan sigari. Wannan tana tafiya tana abinta. Da wani tsoho da shi ma ya doshi 90, amma tsohon banza ne. Duk sanda iskancinsa ya motsa zai je ya sha giya ya fito yana marisa. Kaga ba a rayu rayuwa mai kyau ba a baya. Almuhim, ina jan hankalinmu ne akan mu zama masu riko da amana. To matasa, wannan nasiha ce ta gyara kayanka. Duk wanda ya kiyaye mutuncin wani, shi ma Allah zai kiyaye nasa. Duk wanda ya lalata 'yar wani, ya je lalata 'yar wani wacce ba ɗabi'ar ta bace bai je koya mata, to ya sani cewa shi ma zai haifa, za a yi masa. Da haka duk abin da ya samu ɗan adam a duniya da abin da zai same shi a lahira, ba zaluntarsa aka yi ba, sakamako ne daga jinsin abin da ya aikata. Suna cewa aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin irin aikin da mutum ya yi. Sai dai za a iya canja masa salo a zo maka ta fuskar da ba za ka gane cewa wannan abin da kai shine ya dawo maka ba. Da haka muke nasiha ga matasa da aji tsoron Allah subhanahu wataala. Mutum idan aura zai ya gaggauta neman abin da zai auri wannan mace, biya sadaki, ta je gidansa.
Idan ta zama matarka, duk abin da zaka yi da ita lada zaka samu. Abin da yafi abin da kake hange zaka samu saboda albarkar da take cikin aure. To amma abin da kake hari a titi, duk abin da zaka samu wani abu ne na rashin natsuwa, kai kanka baka da natsuwa. Saboda ka san abu ne da Allah baya so, kuma mutane suna laɓa suna kallon ka, ko kuma mutane suna laɓa idan tsautsayi yasa suka ganka, zaka tozarta, zaka kunyata. To kaga babu riba gaba ɗaya a cikin iskanci. Riba shine kai auren. Sai yanda kai da ita, sai yanda kuka yi da junan ku kai da ita. Babu abin da ba za ka samu ba idan ta zama matarka. Da haka abu mafi kyau shine duk wanda yake da irin wannan ɗabi'ar ya tuba, wanda bai fara ba kada ya shiga. Kai ma kana da 'ya'ya, ba za ka so a yi wa 'ya'yanka ba. Da haka abu mafi kyau duk wanda ya san yana da wannan ɗabi'ar ya ji tsoron Allah ya daina, wanda bai fara ba kada ya sake ya shiga ciki. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Idan ka kiyaye, Allah kaɗai ya san irin kyautar da zai ma albarkacin ka kiyaye. Kamar yadda Allah ya wa wannan matashin. Amma idan ka tozarta kanka ta hanyar bibiyar 'ya'yan mutane da muguwar manufa, to masifa tana iya faɗa ma ta inda baka zato. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shiryar da mu, ya shirye mana da zuriya, ya kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.